Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 20. Kusa da siddin wata 'yar budurwa ka je ta wacce a shekaru ba za ta wuce sa'ar ta ba. Mamushi ta mata bayan malamin nasu ya gabatar da ita a matsayin sabuwar ɗalibar su. Ita ma ta da murmushi ta maida mata, murna ta cika ta na ganin ta cikin sa'anninta. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa har ya bayyana kan fuskarta. Ko da ta zo masa ake yi, kuma double period ne, shi yasa ana kammalawa aka fita break. Kowa ya fice sai Zahira kaɗai ke zaune tana raba ido. Yarinyar da ce mata murmushi ta yi ta zo har seat ɗinta tana faɗin, "Salamu alaikum yar uwa," ta faɗa tana zama kusa da ita. Zahira ce ta ɗago kallon ta lokaci ɗaya ta amsa mata sallama. Cikin sakin fuska hannu ta mika mata tana faɗin, "Suna na Asma'u Gaddafi Nura, ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan," ta faɗa tana murmushi. Cikin farin ciki Zahira ta mika mata hannun tana faɗin, "Suna na Zahira Abubakar Bagana. Na ji daɗin haɗuwa da ke, Asma'u." Hannun su riƙe da juna suna murmushi, Asma'u ce ta ce, "Ni ma haka." A tare suka kalli juna suka murmusa, daga nan kowace ta shiru. Sai ta Asma'u ta kalle tana faɗin, "Ba za ki fita break ba ne?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi. "Okay" kawai Asma'u ta ce tana tashi. Siddinta ta je ta buɗe jakata ta ɗauko wani katon biskit da madara Hollandia. Ta zo ta kawo wa Zahira tana faɗin, "Ni ma ban cika fita break ba. Ko me nake buƙata nakan zo da shi daga gida ne, so mu ci wannan." Kallon ta Zahira ta yi tana ayyana kirkinta, murmushi ta yi za ta yi magana Asma'u ta marairaice tana faɗin, "Please bestie, kar ki ce a'a dan Allah." Ganin yadda ta yi yasa Zahira ta kasa musa mata na suka ci biskit ɗin suna kora da madara har suka ƙoshi. Hira suka ci gaba da yi, duk da Asma'u ce ke ta hirarta ita daga sai a'a. Suna zaune aka dawo aji, sai Asma'u ta koma gun zamanta. Ko da English teacher ya shigo mai da hankalin su kai. Har da Zahira wacce ta ga bambanci sosai ta fanni da dama da makarantar garinsu. Da yake tana son abin, tun ta cire komai ta mai da hankalinta kan abin da ake koya musu. A haka har aka tashe su. Da aka tashi suka fito aji, ita da Asma'u wacce ke riƙe da hannunta gam har bakin gate ɗin school inda direban su Asma'u ke jiranta. Haɗuwar farko Asma'u ce ma Zahira ta yin shiga motar su kai ta gida. Ba inda ta iya illa ta shiga motar, direba ya ja, tana ɗaga ma Zahira hannu, ita ma tana ɗaga mata. Ba su daɗe da tafiya ba sai ga Usha wanda dama Ma'azzam ya faɗa mata shi zai dinga zuwa a ɗaukanta. Cike da murna Zahira ta shigo falon tana ƙwala ma Karima kira da "Mama na dawo." Kalamanta ne suka makale lokacin da ta ci karo da Ummi zaune tana kallon ta. Tuni jikinta ya fara rawa saboda tsoro. Lokacewa ta yi bakinta na rawa ta ce, "Ina yini Ummi?" Ta faɗa tana ƙifta ido. Wani irin banzan kallo ta watsa mata tana mamakin yadda yarinyar ta yi wani kyau. Wato ta samu hutu ko? Ta bai baki ta kafin ta kau da kai ko magana. Ganin haka ya sa Zahira miƙewa jiki a sanye ta ƙarasa ɗakinta. Da kallo Ummi ta bi ta tana tsine ma Shatima da Faɗi domin su suka cuce ta. Tana shiga ɗaki ta cire uniform ɗin nata ta faɗa ban ɗaki ta wanka ta zo ta yi sallah. Tana nan zaune sai ga Karima ta shigo mata da kula abinci ta nemi ta barka da dawowa. Cikin farin ciki Zahira ta rungume Karime tana murna. Nan fa ta zauna tana ba ta labarin makaranta har da labarin Asma'u. Karima ta ji daɗi a ranta ganin yadda Zahira take cikin farin ciki mara misaltuwa. Ai kuwa su Karima sun sha hirar makaranta. Ƙarfe 4 bayan la'asar sai ga wani malami ya zo ya ce yallaɓai ne ya turo shi. Ya zo akwai wata za a fara yi makaratun addini. Ummi bambara kwai ta ji zancen, shi yasa fusata ta shiga ɗaki. Ta kira Ma'azan tana faɗin, "Kai kana hauka ne? Wani salon iskancin ne wannan bayan wahalar sa ta makaranta har da wani salo ya ɗauko mata wani malamin wai da sunan zai koya mata karatun addini. Yo ina ruwan wani da ina ruwan wani, ta zama jahila mamana, waye damu?" Ta faɗa ranta ɓaci. Gyara zama ya jingina da jikin kujerar da yake zaune ce, "Ki yi haƙuri Ummi.
Na yanke hukunci ba tare da na yi shawara da ke ba. Da abin da kika ga ina yi yana cikin alƙawarinmu ne, shi yasa. Tsaki Ummi ta tana faɗin, alƙawarin banza, gabaki ɗaya ni aka cuta, amma daga baya su suke ta samun nasara a kaina. To ba zai saɓu ba, tun wuri ka canja magana. Kai wallahi idan ka ja tsiya har makarantar sai na hana na ga ƙarya iskanci. Shi dai Ma'azza haƙuri ya ta ba wa Ummi don ya san za a rina. Cikin kwantar da murya ce, to shi ke na Ummi, yadda kika ce. A koda yaushe ba ni da buri illa na ganki cikin farin ciki. Umarninki shine na bar na kira malamin na sallame shi kawai. Daga haka ya datse kiran yana murmushi. Ya san cewa Ummi za ta kira shi dama, shi yasa ya ƙi gaya mata, ya shirya ma hakan. Ile kuwa sai ga kiranta. Sai ta kusa tsinkewa ya ɗaga yana faɗin, Ummi na, ina ƙoƙarin kiransa ne. Ajiyar zuciya ta sauke kanta ce, shikenan, ka bar shi ya dinga koya mata ba don halinta ba. Ta faɗa ranta ba daɗi. Godiya shiga jera mata kafin ta yanke wayar. Ha kurin take jin kamar wani abu zai faru gaba in ta biye ma shawarar Mu'azzam. Zaira ta yi farin ciki lokacin da Lami take faɗa mata ta shiryo ta zo. Yallaɓai ya zo ya aiko a zo a yi mata karatu. Murna kamar ta kashe ta. A harabar gidan suka shimfiɗa da duma har da ɗan allonsu. Da fari sai ya fara jarraba ta yi. Ko da ya yi mata jarraba yi mamakin ilimin yarinya, amma sai ta buƙaci da a dawo baya saboda daɗewar da ta yi ba ta yi ba. Hadisi ne da Ƙur'ani da ahalari, sai tauhidi da ya fara koya mata bayan ya bata littafin wanda duk ɗawainiyar labai ce. Hakika Zahira ta ji daɗin yadda rayuwarta take buɗewa da ci gaba ta ko'ina. Shi yasa gab da magarba suka tashi karatun da malamin nata Ustaz Haruna. Sallar kawai ce ta ɗauko littattafan na ta shiga duba. Ranar dina ma sai suka rima ne suka ɗauke littafin, sannan ta iya cin abincin. Tana kammalawa ta koma ta na boko tana dubawa tana murmushi. Murna kamar za ta kashe ta, wai yau ita ce ta zama 'yan makaranta. Da wuri ta kwanta saboda gobe da makaranta, shi yasa ko da Mu'azzam ya dawo tuni ta daɗe da barci, shi yasa bai tashe ta ba. Shi ma ya shige ɓangaren sai abin da zai ya kwanta. Ita ko Ummi ranta ne duk ba daɗi, shi yasa ko fitowa ba ta yi ba. Washe gari ma dai bata canza zani ba, da wuri ta shirya. Shi kanshi Mu'azzam ɗin yau fuskarsa babu annuri. Gaisuwarta kawai ya amsa ya ce ta je ta karya da sauri. Gani ya ƙi karyawa ya sa ta kalle ta ga ya haɗe rai sai jan tsaki yake. Sai ta ji babu daɗi. Shi yasa kaɗan ta sha tea ɗin wani kwance ma Karima ta saka mata a food flask suka fice. Ko a mota ko magana bai mata ba, illa kawai tambayar ta da yi ya yanayin karatun, ta ce mai alhamdulillahi. Ganin shi cikin damuwa sai kawai ta ji ta damu. Shi yasa suna kai ta harabar makarantar bayan ta fito ta ɗan tsaya ta riƙe murfin motar tana kallon sa. Kallon ta yana faɗin, akwai matsala ne? Fuskar shi babu annuri. Gyara zaman da take tana wani kwaɓe fuska ta ce, don Allah ya Mu'azzam ka yi haƙuri. Ta faɗa idan ta yana kansa. Wuri ya mata da ido kafin ya murmusa ya ce, akan me? Cike da yarinta ta ce, to na kana ta fushi da ni, ko kallo na ba ka sanyi. Baki ya riƙe cike da mamakin ta yadda ta iya gane yana cikin damuwa. Kallon ta yayi kafin ya kada kai yana faɗin, ni ba ke kika ɓata min rai ba. Kuma da wani idon kika ga ban kalle ki ba? Ya faɗa yana leko fuskarta. Dariya ce tana rufe fuska, shi ma murmushi ne yana faɗin, na gode tun da har an damu da ni. Kuma daga yau zan ta kula miki ido tun da shi kike so. Shi kenan ko? Rufe ido ce da tafin hannunta tana dariya. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, oya tafi aji. Gashi can an buga ƙararrawa. Ki kula sai na dawo ko? Kai ta gyaɗa tana ɗaga mai hannu bayan ya ta rufe mai murfin mota. Tana tsaye a gungan motarsa ta fice daga harabar makarantar. Ke ta ji an ce daga bayanta. Saurin juyowa ta yi saboda yadda ta tsorata, kawai sai ta ci karo da Asma'u. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, wallahi kin tsorata ni. Dariya Asma'u ce tana rukuwa ta ce, ya haƙuri bestie. Tun da su nake kallon ki sanda aka kawo kin sa kina magana. Hala da mom ɗin ki kuke magana. Ta faɗa tana kallon ta. Murmushi kawai Zahira ta kafin ta ce, a yaya na ne.
Ta faɗa kanta tsaye don ba za ta iya faɗa Asma'u me haɗinta da yawa Ma'azzam ba. Daga haɗuwa jiya jiya. Asma'u ce ta ce, "Wow, kina da brother kenan. Ni ko kin ga sister gare ni. Yayata wacce nake bi, mu bi kacal mami da abi suka haifa." Ta faɗa tana yalwata fara'arta. "Allah sarki," Zaira ta furta kawai. Suna tafe za su ajiye, Asma'u na ci gaba da bawa Zaira tarihinta. Ko a jikinta kamar sun shekara tare. Asma'u Gaddafi Nura ya ce ga Minister of Foreign Affairs, ministan hulɗar Najeriya da ƙasashen waje. Alhaji Gaddafi Nura da Hajiya Umai masu biyu kaɗai iyayen suka haifa. Ita da yayarta Hidaya wacce ke aure a Lagos, tana auren wani kaftin ɗin soja. Su asalin iyayensu Fulani Yola ne. Zama ne da kuma arziki ya kira sa zuwa Abuja. Duk da sun kasance sun fito gidan arziki, hakan bai sa tarbiyyar ta lalace ba. Suna da gata na sosai domin duk burin iyayensu yana kansu ne. Bare ma Asma'u ta ji labari. Yarinya ce wacce shekaru ba za ta wuce 19 ba, amma kana kallon ta zaka ga tsantsan wayewa da ilimi. Doguwa ce fara tas mai ɗauke da doguwar fuska. Tana da faran-faran da jama'a kuma akwai ta da saurin sabo. Ga ta da surutu, ba ta da girman kai, balle nuna ko ita wace ce. Babu ruwanta, kowa nata ne. Tun jiya da aka kawo Zahira ta ji ta burge ta sosai har ta ji tana son ta ƙulla ƙawance da ita. Ko da aka tashi break tare suka ci abincin da Zahira ta zo musu da shi. Bayan ita ma Asma'u ta zo da Irish da kwai. Abin su gwanin ban sha'awa. Duk rashin sakin jikin Zahira sai da ta saki saboda Asma'u ta yi ba ta da matsala sam. Gashi tana taimakonta ta ɓangaren karatu. Domin kawajin ba wanda ya kawo kafar ta ƙoƙari. Ta ko'ina yarinyar ta haɗa komai. Tun sauran 'yan kilasin suka fara jin haushin Zahira na ganin daga zuwanta ta samu damar kawance da 'yar gidan minista. Amma su da suke tare babu wanda ta taɓa ba fuska. Idan muka koma Maiduguri kuwa, tun da suka koma da labarin dacen da Zahira ta hankalin kowa ya kwanta, amma banda na Shatima da ya kura. Kullum garin Allah ya waye har duhu ya shiga ba sa cire ran ganin dawowar Zahira. Kullum cikin zulumi suke, bare ma Shatima ko da yake yana ƙoƙarin nuna komai ba komai ba ne. Amma Yakura take tare da shi ta fi kowa sanin halinsa. Shi yasa wani lokacin yakan ba ta tausayi. Domin ta ko'ina maraici ya lulluɓe shi. Ba uwa, ba uba, babu yan uwa, duka sun kwanta dama. Ga babu wanda zaka kalla ka ce naka ne ko zaka ji sanyi a ranka. Tana ji a jikinta kila shi Shatima ta sakayya kenan da Allah ya hana shi haihuwa. Ya nuna masa wanda duk suka tsana yanzu duk duniya shine nasu kuma sanyin idaniyarsu. Ya kowa kullum cikin yi ma Zahira da zaman lafiya take da haƙuri da juriya. Duk da bayan auren sun yi magana da Ma'azzam ɗin sau biyu ta wayar Bukar. Ko da ta tambaye shi Zahira sai ya ce tana gida, shi kuma yana ofis. Amma ya tabbatar mata da cewa komai lafiya, babu wata matsala. Duk da hankalinta bai kwanta ba, amma kaso 50 na damuwar ta tafi. Ita dai yanzu ta bar ma Allah komai. Don ta ga damuwar ma ba magani ba ce. A ɓangaren Bukar kuwa kewar Zahira kaɗan ce ke taso mai saboda shi yana nan a labarin da magana ta faɗa mai. Wani lokacin ya ji kamar ya kira Ma'azin ya ce ya haɗa shi da Zahira. In sa Ali suka saka kukan ina yana ɗinsu. Amma sai ya ji ya kasa matsayin shi na mahaifi gare ta. Hakan bai dace ba. Shi kuma Ma'azin duk sanda suka yi waya sai dai ya ce tana gaishe su. Shi yana wajen aiki ne. Bai taɓa cewa ga ta ba. Shi kuma Bukar kunya ce da nauyi ya hana shi magana. Amma a zahirin gaskiya yana buƙatar jin muryar yarsa ko hankalinsa zai kwanta. A kwanaki ma yan uwansa suka kafa mai tsiya sai sun je Abuja sun ga ɗakin Zahira tun da dai ba su samu zuwa da biki ba. Da ƙerar lallashe cewa kar su damu, shi da kansa zai kai su, su bari a ɗan kwana biyu, har da magana ma a lallaɓa su. Kada ya bar su tafi saboda tana gudun kar su je su ga halin da ake ciki. Su zo su faɗa ma ɗan uwan nasu ta mai hankali.
Ya ce ta munafunce shi. Kuma ta sani Ummi walla babu ruwanta, ubansu za ta ci. In mata basu sun kwanan mata a gida kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.